Wani shi ƙetaro shi amshi kuɗin ku. Akwai kusa cikin nace sa magani wallahi. So ta kace ta ko?
Ai kusan. Eh? Eh. Akwai wanda suke. Akwai wanda nan in dare Alhaji kwa kwa ka kukan kwaɗi. Kwa kwa.
Cikin ɗayi suke. Cikin ɗayi suke.
Ina can na kai bidiyo.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Arba'a, yau Mercredi ce, ranar Mercredi Narba kenan, a 9 ga wata na 11 na Musulunci Zulƙa'ada, hijira 1446, ya yi daidai da 7 ga wata na ainihin wato 5 Mai, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan gona da kuke gani, wato gona ce ta shinkafa, kuma a nan cikin yankinmu na Tawa, a hektar guda ne da rabi, wanda wani matashi ya noma. Abin da nake kira zuwa ga al'ummanmu na faɗin Nijar gaba ɗaya, musamman ma matasa, wanda mu na ƙashin bayan al'umma, wanda mu ne rayuwa ta gobe. Zaman banza bai da wani muhimmanci a rayuwa. Yana da matuƙar muhimmanci ka samu hayya wadda za ka saman ma kanka abin da za ka kore ma bakinka ƙuda, ko ta hanyar kasuwanci, ko ta hanyar noma. Musamman ma akwai nomammaki na zamani waɗanda ake yi, irin noman shinkafa, irin noman tafarnuwa, irin noman albasa, da sauran noma na rani wanda ake gabatarwa, wanda lokacin da duk hukuma ta hangi irin ƙoƙari wanda matasa muke yi a cikin ayyuka, za ka iske ita da kanta hukuma za ta ɗauki matakai na kawo mana sauƙi da taimakonmu da kayan aiki da makamantan waɗannan abubuwa. Amma ba za shi ba kana zamne zamanka kawai ba aiki ba komi, a zo a ce taso amshi ga kayan aiki tahi ka yi aiki. Amma ita kanta hukuma tana sanya tunaninta da basirarta da ganin wane na ya tashi ya ba da ƙoƙarinsa wajen kawo wa gudunma a ƙasar Nijar, wajen taimaka ma kansa da al'umma. Za ka iske hukuma ta taimaka, furoje-furoje sun taimaka da makamantan taimakakeniya wanda ake samu a rayuwa. Saboda haka muke ƙara ƙarfafar da kawunanmu mu matasa, mu tahi tsaye, mu miƙe, mu kasance masu ayyukan yi. Kuma gwamnati shirye take lokacin da duk ta ga talakawa suna ba da himma, suna ba da ƙoƙari wajen ayyuka, za ka iske ita da kanta gwamnati ta shigo ta kama. Dukkan ƙasa ta duniya tana alfahari ne da noma. Kuma mun gani a ƙasashe na duniya na waje, wanda 'yan ƙasa suka duƙufa wajen noma kala-kala, wasu suna noman shinkafa, wasu suna noman kayan ɗayi, wasu suna noman kaza, sai su kai matsayin da gwamnati ita da kanta ke sayan waɗannan abubuwa Tana sarrafa su ko tana fitar da su ƙasar waje da makamantansu saboda ta kawo sauƙi ga talakawanta, kuma abin nan da suka noma ba za su yi hasarar shi ba. Wannan kaga ba gwamnati ce za ta zo ta ce maka tashi ka yi ba, ga abu ta baka ka aikata. Lokacin da ka tashi kana yi, kamar wannan bawa Allah da ya zo ya watsa shinkafa, ga ta nan ta yi kyau, kai da kanka in ka duba abun ban shawa. To kaga sai a zo a kama mishi, a ce masa ga hanyoyi wanda za a bi na ci gaba, wanda kuma za ka ƙara samu nan da gaba ka noma sama da hektar kin ga 1.5. Kuma ga hayya wadda za a bi a sussuke wannan shinkafa cikin sauƙi ba tare da ka wahala ba. Kuma ga hayya wadda za ka iya sai da wannan shinkafa ba tare da ka faɗi ba. Sai gwamnati ta shiga ta cikin abin, ta yi ruwa ta yi tsaki. Amma wannan duk ba zai samu ba sai mun ƙi jikinmu. Ma'ana sai mun tashi tsaye tuƙuru mu ba da gudunmawa ta ɓangaren yin ayyuka domin kawo ci gaba a cikin ƙasanmu ta Nijar da kuma rayuwarmu. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar. Kun ga wurare da yawa, ba ma nan yankin Tawa ba, mun gani yankin Zinder, yankin Tillabéri, yankin Diffa, wurare da yawa ga suna ana noman shinkafa, matasa sun tashi tuƙuru suna noma. To alhamdulillah, muna fatan gwamnati za ta shiga a cikin al'amarin ta sanya musu hannu, domin duk wanda yake noma hektar kin nan 1.5 ya ƙara ya zama biyu, ya ƙara ya zama uku, ta yadda za ka iske wannan abinci ya kasance abin alfahari a cikin ƙasarmu ta Nijar, har ya zamanto ita kanta Nijar tana da wasu abubuwa da take fitarwa ƙasashen waje tana sayarwa, kamar yadda ƙasashen waje suke sayar muna suna zakkuwa ƙasar Nijar. Allah ka taimake mu, Allah ka yi mana jagora. Arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasarmu ta Nijar. Uƙubarka da azabarka da bala'inka da talaucinka da yiwuwarka da musibarka da rashin ruwan sama da fari da rashin lafiya da rashin kwanciyar hankali, Allah ka nisantar da shi daga ƙasarmu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, Allah ka tsare mana shi, Allah ka taimake shi, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da karnan farauta 'yan siyasa. Allah ka tsare sa gaba gare sa, Allah ka tsare sa baya gare sa, Allah ka tsare shi dama gare shi, hagu gare shi Allah ka tsare shi, sama gare sa Allah ka tsare shi, ƙasa gare shi Allah ka tsare shi, da shi da dukkan jami'an gwamnati na bambobi wannan gwamnati da suke kama ma wannan tahiya ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Allah ya tsare mu da tsarewarsa, Allah ya kiyaye mu da kiyayewarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.